A wannan bidiyon zan mana bayanin akan wasu abubuwa da muhimman da ya kamata a ce muna koya a Turanci. Kun san a koda yaushe ina kawo mana misalai da abubuwa kuma da ya kamata a ce. To idan kai ɗalibin ilimi ne ko kuma mai koyon Turanci, yana da kyau ka tsaya daga farkon bidiyon na har ƙarshe domin koyon wani abu ko kuma in koya maka wani salo wanda idan kana yi yau da gobe, insha Allah zai taimaka wajen haɓaka Turancinka. A koda yaushe za ku gani muna kawo words, muna kawo sentence da ma'anansu, ko kuma muna kawo jumloli, muna kawo abubuwan da yake tafiya a kamar scenario yau da gobe, kuma muke kawo cikin karatunmu. Ba don komai ne muke yin haka ba, sai dai domin ya zamanto duk lokacin da ka zo za ka yi abu, ka dinga sa abin da ake tafiya a zamanance ko kuma abin da yake tafiya ma'amalance yau da kullum. Don hakan zai sa ka dinga tuna Turancin a koda yaushe in ka zo za ka yi. To a yau za ku gani muna kawo abubuwa, ina kawo su one after the other, wani zan kawo su amma in yi magana akan me main abin da nake so ku koya. Bana son in tara wani abu a kwakwalwarmu. Minti kwata-kwata bana son video ne ya wuce minti 5 ma ko 3 ma wani lokaci. Saboda ina son kawai ka grabbing at least abu ɗaya ne. Duk yadda za a yi, kar ka bari wannan bidiyon ya wuce ka ba tare da ka ɗauki abu ƙwaya ɗaya a ciki ba, wanda shine target nawa. So a wannan bidiyon zan yi magana ne akan misali jiri. Kun ga jiri, in ka tambaya me sunan jiri da Turanci, to yawanci abin da muke amfani da shi fasaran jiri za ka shine dizzy. Wannan kalman da kuke ji, dizzy, yadda ake faɗan shi dizzy, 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 wato D da I da double Z, Z guda biyu, sai kuma Y, shine dizzy, wanda yake nufin jiri. Ana amfani da dizzy a salo daban-daban, amma majority dizzy ne a jiri ne yayin da mutum yake kanshi yake jujjuya mishi ko kuma yanayi ya shiga wanda yake juya baya gane kanshi, yake dai jiri in short. So a Hausa kawai bara mu kira shi akan jiri. So ya za ka yi amfani da jirin nan? Misali kana so ka yi magana akan wance jiri ne ya sha kanta har ta faɗi, ko kuma wane jiri ne ya ɗauke shi har ya faɗi, ko kuma kana jin jiri yau, ya za ka faɗa? To shi sa na kawo wannan sentence guda biyu, wanda ɗaya yana bayanin akan a jiri ne kamar kai ya kama ka har ka faɗi, sai kuma ko kuma jiri ne ya kama wane har ya tashi, ƙoƙarin tashi har ya faɗi. So ga yanda za ka yi a faɗa shi. Misali yanzu, she felt dizzy after spinning around in cycle. Bari sake maimaitawa. She felt dizzy after spinning around in cycle. Wato ita jiri ya ɗibe ta yayin da take juyi, yayin da take juyi a wato cycle kenan, kamar mutum ne yake ta juya, yake ta juya, kun san jiri zai ɗauke shi. In kana ta juya, kana ƙoƙarin juya, kana juya, ka juya, ka juya kamar in a cycle haka, a cycle, to tabbas jiri zai ibe ka, saboda in ka duk lokacin da ka tsaya da ka ji kamar za ka faɗi. To shine abin da wannan abin yake faɗa. Wato ita yarinyar nan jiri ya ibe ta yayin da take juyawa, take juyawa in a cycle, a cycle. Kun gane ko? Ina fata wannan fasarin kun fahimci abin da nake nufi. So this is what you say. Misali Maryam ne, za ka yi cewa Maryam felt dizzy after spinning around in a cycle. Maryam ta jiri ya ibe ta yayin da take ta jujjuya, ta jujjuya, take juyawa a cycle. Kun gane? To ko kuma dizziness overwhelmed him as he stood up too quickly. Wannan kun gani dizzy ne na ce a nan ko? To a nan kuma sai zama dizziness da yake ya zo a farkon sentence. So dizziness overwhelmed him. Overwhelmed yana nufin kamar mamaya. Kun gane? Overwhelmed. O V E R W E L M E D. Wato yana nufin me yake da suna, jiri ya mamaye shi. Him namiji ne. As he stood up too quickly, yayin da yake ƙoƙarin tashiwa ya tsaya da sauri, sai jiri ya mamaye shi. So overwhelmed a nan yana nufin me? Yana nufin mamaya da Hausa. Mamaya. Kun gane ko? Nan kuma dizziness da nake nufi na ce jiri ko? So akwai dizzy, akwai dizziness.
So a nan ba za ka ce dizzy overwhelm him ba. Ya kamata, tunda ya zo farko ne a sentence ɗin nan, yana da kyau ka ce dizziness overwhelmed him as he stood up too quickly. Wato jiri ya mamaye shi yayin da ya yi ƙoƙarin tashiwa da sauri. So kun gani, abin da na faɗan nan zaka iya amfani da shi ma kanka, zaka yi amfani wajen cewa wani jiri ya same shi. So yana da kyau idan an koya maka Turanci, ka yi ƙoƙari ka maimaita abin da aka koya maka over time, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka canja shi da yanayin naka salon. Ka sai ka yi tambayi malamin ka ko ka tambayi ku ya yi daidai, in bai kai sai shi ya maka gyara. Shi yasa muke makarantar mu, duk wanda yake so ya shiga makarantar zai magana WhatsApp, insha Allah zan mishi bayani yadda tsare-tsaren karatun yake, kamar da ni bayani a wani bidiyo na baya. Saboda kar ku manta ku follow, ku liking, kuma ku sharing, ku subscribing da wannan channel namu. Na gode, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Thank you very much. Ni ne naku Idris.